Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorials akan abubuwan da suka danganci forex trading a wannan YouTube channel namu. Ga wanda farkon zuwan shi ne wannan YouTube channel ɗin tamu, muna mai umarta shi don girman Allah da ya taimaka mana subscribing na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ya danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu information da zarar mun ɗora zai rinka samun su right away, sannan kuma ya yi supporting ɗin channel ɗin nan 100% akan wato ci gaban channel ɗin. Hakan yana da matuƙar amfani a gare mu. Yau dai bana jin jikina da sosai, ina ɗan fama da fever, but due to muna so mu rinka yin amfani da wato dukkanin damammaki domin mu rinka koyar da jama'a hanyoyi da za su rinka kula da kansu suna samun kuɗaɗe a wato yanar gizo, musamman ma abubuwan da suka danganci financial institutions ɗin kamar irin su wato forex ko cryptocurrency. Babu abin da ya fi daɗi irin mutum ya iya irin waɗannan abubuwa, ya zama da cewa yana samun income ko da yaushe, yana cikin kuɗi a ko da yaushe, yana samun abin da zai iya biya wa kanshi buƙatun shi na wato yau da kullum. So wannan shine MT5 da muka buɗe account da shi, sannan kuma akwai na wato MT4. I think MT5, sai mu zo wajen open an account. Idan muka zo nan sai mu zaɓi MT4, sai mu sa USDT, sai mu danna wannan open demo account. To kun ga is already been created, kun gane? So in ka zo wajen MT4, ka zo wajen settings. Idan ka zo wajen settings ɗin nan, kun ga gashi nan mun riga mun buɗe server ɗin, wato based on MT4 server. So now we have two accounts da muke amfani da su wato wajen wannan shi wannan server ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan MT5 ECN demo ne, demo account, sannan USDT ɗin is 0, wannan ma is 0, wannan ma is 0. So now sometimes za ga akwai wajen funding na wallet ɗinka a nan wajajen, sannan sometimes kuma ba za ka ga wajen wannan ba. Wajen leverage ɗin kuma, abin da aka ba amfani da shi shine 1 to 500, 1 500, kamar yadda kuke ganin shi a haka. Hakan yana da matuƙar amfani ka samu wanda za ka rinka setting sun wannan. So now muna kan demo account ne, za ka zo wajen trade. Idan ka zo wajen trade, I think idan muka buɗe shi kamar haka, bari mu ɗan jira mu gani ya ɗan yi loading, sai mu ga wanne ne yake kai. Kamar yadda kuke gani, wajen dollar ɗin nan za ka zo ka taɓa ta. So idan ka zo wajen dollar ɗin nan, za ka faɗa adadin dollar nawa kake so account ɗinka ya kasance da wannan abun. To a nan za ka iya kai editing ɗin shi. Wannan based on Lite Forex account ne, za mu yi editing ɗin shi zuwa $100. Ina fata an fahimta. To idan ka ƙara zai zama da $200 kenan. A nan bari ku gani, za ku ya fito da $200. Kun gani, ya fito da $200. Sai mu zo MetaTrader kamar yadda kuke gani a haka. So this one is MT4, MT5 ECN ɗin nan, MT5 ECN ɗin nan shine yake ba mu wato $200 da na sa a halin yanzu. Za mu je wajen settings. I think yana ba mu based on MT5 ne. I think bari na zo na yi magani, za mu yi mai deleting din wannan. Ba san me yasa Lite Forex account din sai zo akan hakan ba, ya zama da cewa MT5 ɗin ba su cika wato ajiye mai kuɗaɗe a kan shi ba. MT4 ɗin ba su cika wanda mu mun fi so mu rinka amfani da wato MT. You have got two account. So now I think bari na nemo yadda zan in cire shi daga MT5 ne ya dawo zuwa MT4, because of duk wani trading namu akan MT4 za mu rinka aiwatar da shi. Yes, bari mu zo mu yi editing din waɗannan abubuwan duk mu ciccire su. Inda akan kwamfuta nake ko zan yi funding kowane wallet, so amma akan waya ne abin it will be a little bit complicated. So now bari na ɗan nemi yadda zan yi abin nan ɗin shi. If I get it, I will get back to you. Kamar yadda kuke gani a haka, bari mu kwafa. Na kwafa login details ɗin kamar yadda kuke gani a haka, na kwafe shi. Za mu koma wajen wato wannan MetaTrader 4 kamar yadda kuke gani a haka. Wani server muka yi amfani da shi a nan? Muka duba za mu ga server log light for Light Finance demo account demo.com. So shine server ɗinsu, light I think finance, lightfinancedemo.com. Kun ga gashi nan ko? Sai ka zo ka sa login ɗin kamar yadda muka sa a nan. Sai nan sai mutum ya type ɗin password ɗin shi. So password ɗina is always like this.
Ma bai yi ba. I'll go back, edit it, put newly password. Successfully changed. Na yi canjin password ɗin kamar yadda kuke gani a haka. Zan zo in taɓa shi, login to existing account, LiteFinance/demo account. I think idan na copy ɗin shi, sai mu zo mu yi pasting ɗin shi kamar yadda kuke gani a haka. So zai buɗe mana as a demo account insha Allah. Bari mu jira shi. Kun gan shi, read only. So Global Finance December, kuma gashi nan. So wannan shine turn into main. Kun ga na mai da shi main. Yes, now ya dawo main account MT4 demo. So kun ga gashi nan na mai da shi into main account. So now what I'm going to do is that zan zo wajen trade. Za ku gan shi da babu kuɗi a ƙasan shi. Yanzu za ku ga wannan ba za ku gan shi da $200 nan ba, za ku gan shi da 00 ne. So yi mu zo mai funding ɗin shi. Nawa muke so mu sa account ɗin nan? Bari mu mai da shi, bari mu sa mai $500 for testing ne. Wannan na testing ne, kamar yadda na muku bayani a baya, ana sa kuɗi ne domin a rinka yin testing ɗin shi. Yes, kun gani, yanzu za ku kuɗin ya bayyana ana. So kun gan shi, gashi nan, but we cannot trade with it, we cannot trade with it. Bari mu je mu mai da shi yadda za mu iya mai trading da shi. Za mu zo nan MetaTrader. So traders password, investor password, phone password. Gashi nan muna sa password ɗin. I think idan ya ci gaba da tsayewa, kun gan shi ya buɗe as a demo account. Now we can trade with it. It's successfully opened. So yanzu mu kuɗin da muka sanya a kan shi 500 US dollars. So with this 500 US dollars za mu yi mai trading da wato Lite Forex kamar yadda kuke gani. Yadda na muku bayani a baya, farko za ka zo wajen settings, sai ka zo wajen wato colors, sai ka zo bar up ɗin muna barinta a blue, bar down ɗin mu barta a red, kamar yadda kuma bar down, bar up blue, bar down, bear candle red, bull candle blue, sorry, bear candle red, bar up blue, bar down red, bull candle blue. Yanzu sai mu danna down, sai mu dawo kan chart ɗin mu. Kun ga yadda ya customizing ɗin shi ya zama. Yanzu a haka waɗannan su ne currency pairs ɗin. So in muka zo muka danna next demo, dama na faɗa muku shi yake baka access ɗin kowane currency ɗin, wato abubuwa na mutane za ka ringa ganin su a cikin wato MT4 ɗinka. Kun ga suna trading oil, CFD da sauransu da Lite Forex index ɗinsu. Ga shi na abubuwan da suka kasa nan, forex crosses ga su nan, duk sai ka tattaɓa su. Duk wanda muka tattaɓa su, ga shi nan forex minus su ne irin su euro Hong Kong dollar, irin su Mexico peso, irin su Polish zloty, ga shi nan Russian ruble da sauran euro za South African rand kenan. Su ma dai ka taɓa sun kana so ka rinka trading ɗin su, wato kana samun riba dangane da amfani da su. So now iya waɗanda muka sama sun wadatar. Za mu je wajen nan. Idan kana so ga duk waɗanda ka sa, za ka zo wajen dollar sign ɗin nan, ka zo ka taɓa su. Kowane currency da ka sa za ka gan shi a wajen nan, ba ya karanka ba kanka wahala ba. Wannan wajen da yake da ɗan circle ɗin plus a can, wannan wajen kenan. Wannan wajen ana ake market execution. A nan kuma akwai, in ka taɓa market execution, muna da limit order, sell limit, buy stop, sell stop. Duk za mu zo mu bayanin su a gaba insha Allah. So in our next video, insha Allah, we will show you how to buy and sell this market, da kuma yadda mutane su rinka protecting na wato signal, da kuma yadda za su rinka siya da sayarwa akan harka ta forex trading. Wannan bidiyon ya ɗan yi tsayi, so insha Allah anan zamu dakata da wannan. Nake cewa sai anjima.
Kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Until then, happy trading. Goodbye.